A duk lokacin da na dawo daga Abuja, a Kaduna nake tsayawa a nan NDC Unguwan Kaji, domin yogurt ɗin da ke ga ina siyo miki, wato Milk Copper yogurt, a nan nake siya in tafi miki da shi. Kuma ni babu wani yogurt da nake sha don in samu kuzari, jin daɗi da walwala da ya wuce Milk Copper yogurt.
Alhaji, wannan magana taka haka take. In dai magana ce ake yi ta yogurt, to a nan jihar Kaduna, NDC Anguwar Kaji, ba mu da na biyu.
Ah, daga ofa now.
Fine o.
Madarar yogurt nake so a
Ka ce madarar Milkopal.
Eh, Milk Opal, eh.
Lita nawa?
Lita 4 nake so.
A ba mu lita 4. Yawwa.
Da na gode.
Malam.
Ah. Milk Opal.
Duk supermarket ɗin da kake gani ya bunƙasa, wannan yogurt ɗin suna da shi.
Milkopol sweet yogurt.
Shi ne zaɓi na.
Na shashe, na shashe, me ka shashe? Milkopol yogurt.
Za ku iya samun mu a KM6, Unguwan Kaji, NDC Kaduna.
Zaria Expressway Kaduna. Ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka.
Milkopal.
Sweet
Yogurt.
Ɗanɗano mai daɗi.
Milkopal.
Ɗanɗano mai daɗi.
Sweet.
Duk mutumin da yake so ya tsira, yake sa rai da rahamar Ubangiji, yake so ranar gobe alƙiyama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sa shi a cikin waɗanda zai ceta, to ya bi mahaifansa. Shi yasa nake iya ƙoƙari na duk yadda zan yi in ga na guji abin da ranki zai ɓaci. Amma ba dan ni ba, dan Allah. Ki dubi duk darajar ta sallah, mahaifiyarki Allah ya mata rahama. Da baba magaji Allah ya yafe musu. Ki ƙyale ni in nemi haƙƙin yarinyar nan. Ki banni in je duk inda zan yi in kwato mata haƙƙinta. Ki banni in je in yi.
Wai yanzu Balarabe, duk me ya kawo wannan? Me kake so a yi?
Ki ƙyale ni kawai, ki sa min albarka, ki banni in je in ci mutuncinsa, in karɓar wa yarinyar nan haƙƙinta. Kawai ni kin gama biya na.
To ai albarka kullum a cikin ta nake sa maka. Allah ya shirya, Allah ya maka albarka ko yanzu.
Amin.
Amma ni kai baka san me nake dubawa ba.
To.
Bala.
Abin da nake dubo maka fa, ba ko ka hau kan tsani ba za ka gan shi ba fa. Ni akwai abin da fa nake duba maka. Ka ga matan nan mashirka ce, matan nan bata ki akan wannan kuɗin kowa ma ya mutu ba.
Baba.
Na'am.
Duk mutum kinsa da Allah, Allah ya fi ƙarfinsa wallahi. Da wani tsafinka, da wani tsibbinka, da wani bokanka, wallahi Allah ya fi ƙarfin kowa. Ai wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah baligun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadira. Duk inda mutum duk wani bala'i in ka karanta birabil falaki birabin nasi ta ishe ka, ayatul kursiyu, laqad ja'akum li'ilafi. In dai mutum yana karanta ta kafin ya kwanta, ka tofa nan uku nan uku, falaki da nasi, kafi ƙarfin duk wani dan tsubbu. Kike ai ba haka muke zaune ba, ga addu'ar ki, sannan kuma ga ayoyi na Allah subhanahu wataala da ya saukar da su akan mushrikai. Duk shirkan mutum in ka karanta masa wannan ayatul kursiyu ka gama da shi. Duk wani biye biyan ka je wani ayi ma asiri wani waye, duk mutumin da ya dogara da Allah, Allah ya isan masa. Ba na fatin tsoron komai, ina fa da albarkarki, me zai same ni? Dan adam sai dai ya banni wallahi. A daka a daka a daka a bar ni wallahi. Me za a yi mun?
Allah ya tsare.
Kawai ki ƙyale ni in je neman mata haƙƙinta dan girman Allah.
Ni dai ban yadda ba. Ban lamunce ba, kuma babu hannuna ba kafata a cikin wannan magana, babu ruwanka. Duk abin da za ta ci nasu ta je ta ci, za ta je ga Allah, ina nan ina jiran ta a madakata.
Wallahi baba, kawai in na tuna da ayar Ubangiji, wa qaba rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, da Allah ya ce a bi shi sannan abu uwa, kawai wannan in ba don wannan ba billahi lazi kai da a ce ba ranki tab, a ce ba ranki tab.
Da yaƙi za ka kenan.
A ce ba ranki tab.
Oh, wai mutum idan ga huruwa ina huruwa da kasan zai kama da wuta ɗan nan. Allah dai ya tsare gaban ka ya tsare bayan ka. Allah kuma ya shirya. Ya hana ni in yi markaɗe tun ɗazu an kama markaɗen kayan nan, amma ya hana ni, ya tsaya ina ɓata lokaci na. Ha ba jama'a, Allah ya shirya. Ah! Bala tashin duniya kenan.
Kawo labaran, ina wuni?
Lafiya lau.
Muna lafiya.
Wai dama kai ne ka tura kira ni?
Eh.
To me yasa baka shigo ba?
Abin da yasa in kawo labaran, Hajiya sai danne ni take. Da na taso na yunƙuro zan yi magana akan hakkin baiwar Allah nan, sai ta yi magana. Kuma wannan zira musu ido in aka yi wallahi ba su ba da ko sile biyar ba. Ka san mutumin yau haka yake so. Mutane su ci mai rai ma an ci dukiyarsa, barantana wanda bai da rai. In ba a yi da gaske ba, wallahi muna ji muna kallo wannan abubuwan, wallahi kwantala ba za a ba yarinyar nan ba.
Yanzu wai ita da kanta ita take hana ka kaje ka nema ma yarinyar nan haƙƙinta?
Ita take hana, kuma in ba mu tsaya ba waye zai tsaya?
To ni ina tabbatar maka ni wallahi duk wannan abubuwan da kake ko wallahi ba kai abin da na ji daɗin sa irin wannan ba.
To
Ka gani? Wannan ai a nema ma yarinya haƙƙinta.
To.
Shine abin da ya kamata.
To.
Domin addini ya yarda.
To.
Mutumin nan ya riga ya mutu. Tunda ya riga ya mutu kuma dole tana da haƙƙi.
Gaskiya.
Kuma Allah da kansa ya rabon gadon nan.
To.
To dan me ba za a nema mata haƙƙinta ba?
Shine abin ni na kasa gane abin. Na kasa gane ta abubuwan, in na zo zan yi magana sai ta ce in bari kan na je a yi faɗa ka aje. Ba magana faɗa ba ce, magana ce cewa ta san cewa mu ma ƴan uwanta mun kawo ƙarfin da za mu yi magana akan haƙƙinta.
Wannan gaskiya ne. Domin in aka zuba ido su can ai sai su ɗauka ba ta da kowa kenan.
To.
To abin da nake so da kai, kai haƙuri.
To.
Zan yi takakkiya duk abin da nake yi.
To.
Da na gama uzurina.
To.
Ba ma zan wuce kasuwa ba sai na fara shiga gida.
Dan Allah ka je.
Zan je, kar ka damu.
Dan Allah.
Ba ni na ce maka zan je ba.
Ka gani?
Zan je.
Kuma wallahi na ji daɗi da ka goya min baya.
Allah ya maka albarka.
Baba Labaran.
Allah ya maka albarka.
Ai daɗin boko kenan, ana samun wayewa da experience na abubuwan rayuwa. Gashi yadda ka nuna cewa lalle ilalla za ka shiga cikin abin. Na ji daɗi ni ma.
To ita ma banda abinta ina iliminta na addini yake?
To.
Ta fa yi karatun nan ba ta yi ba. Ka je kawai, zan zo gidan.
Da Allah kun yi abinci ne?
Wai da kana buƙatan abincin amma ka tsaya baka shigo ciki ba, ka tsaya waje.
A to ai ka san rayuwa, kar ka ɗora mutum nauyi.
To ka shigo, akwai abinci.
Muntari kenan.
Allah ƙara miki lafiya, girman kujerarki.
To amin Muntari. Ka san dalilin kiran na?
A'a, ban sani ba, amma na san da tun da jikin kira na Hajjaji na san ƙaruwa ce.
Masha Allah. Watan takardar ɗaukar aiki ce aka kawo ta.
Alhamdulillah.
Tunda kaga shi wannan yaro na, tunda Allah ya mishi rasuwa. Ka san idan mutum mutumin kirki ne a guri, idan ba shi ana so a samu wani ɗan uwansa ya zauna a wurin.
Gaskiya haka ne tabbas.
To na ga Muntari ya dace kai a baka ka je a madadin ka je ka kama, za ka kama aiki.
To ai alhamdulillah Hajjaji, dama ai abin da ake ta nema kenan.
Kaga ka huta zaman banzan nan.
Sosai ma kuma abin da ake ta nema kenan kuma ya samu, kin ga Hajjaji, ai dole a kama shi.
Yawwa. To masha Allah, yanzu abin da nake so da kai, idan ka kama aikin nan gadan-gadan, banda wasa, banda shashanci, banda yin abin da bai kamata ba.
Insha Allah. Allah ya yarda.
Yawwa. Sannan albashi kuma, mu zo magana albashi. Idan ka ɗauki albashi ba fa ne in ka ɗauka kuma shikenan ya zama naka gaba ɗaya ba. A'a. Nan gidan za ka zo ka kawo albashin nan ka zube shi, in kasa in ɗauki nawa in baka wanda za ka sa aljihunka.
To ai Hajjaji ba wani abu ba ne ba, komai.
Ba fa wai ba komai ba. Eh? Muntari, kar in ji wannan labari mara daɗi.
Insha Allah Hajjaji.
Ka ɗauki albashi ka rinka shan kwana.
Ai ba za a yi haka ba.
To.
Wanda za a ba kuma wanda aka ba wa ai kin ga ba ya yi haka ba. Insha Allah duk yacce kika ce haka za a yi.
To.
Ai nema ake kuma aka samu Hajjaji.
In dai ka ɗauki albashinka kar ka zarce ko ina, ka zarto nan ka zo ka same ni. Eh to ya ga albashi, to shikenan kawo a san yadda za a yi.
Ba komai.
Shi ne magana.
Ba komai Hajjaji, Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin, to na gode. Yawa, kar dai in ji wasa.
Ba matsala insha Allah. Sai an jima.
Yawa.
Na tafi.
Yawa Muntari. Ko albashin ka zo a raba shi a san yadda za a yi. Ba wai in ji wayan ba ka zama ɗan duniya kai ba. Ta ni ma zama maka tsohuwar zamani.
Gaskiya kin bani mamaki. Wallahi na yi mamaki ki, ban yi zaton haka kike ba. Ya za a yi yaro yana iya bakin ƙoƙarinsa saboda ya ga cewa ya karɓa ma yarinyar nan haƙƙinta, amma ke ki sa shi a gaba kina taka mishi birki wai kare yi. To me dalilin ki na yin haka? Abin da yasa na zo in ji kenan.
Yaya, ba za ka gane ba. Ba za ka gane ba yaya.
Ba zan gane ba.
Eh.
To ganar da ni.
Yawwa, ka ga baka san halin matan nan ba. Yaya, na fi ka sanin abin da yake tafe da abin nan a cikin gidan nan. Na san yarinyar nan ba tana cikin zaman kuntata ko da lokacin ran mijinta bare yanzu. Matan nan azzaluma ce, mushirka ce, ba abin da ba za ta yi akan kuɗi ba. Kuma yanzu idan na tura shi, ita ta rasa nata, bata ƙi ma an rasa nawan ba. Dan duk mutumin da ya je mata da magana cewa maganar gadon nan ya kamata a fidda su kamar yadda Allah ya raba gado da kansa, sai ta wulla mutum. Yanzu kanin ubansa da ya je maganar gadon nan, wallahi ya tafi da abin nan ba da shi aka wuni ba. Ka gani? Dan uwansa ya ɗauko kuɗin nan ya dawo mata da shi, ya ce ko me za ta yi ta yi ma. Shi yasa ne mata shiru, ban ce mata komai ba. Idan ta bayar ta yi wa kanta, kuɗin marayu ne, ta riga ta sani, tana ciwa kanta cikinta wuta ne. In ta bayar to, in bata bayar ba kowa da arzikinsa.
Da Allah dakata, da Allah dakata. Haba. Kin yi karatu baya baki ba, da iliminki da tunaninki da hankalinki. Ina kika aje su? Za ki bi wannan zancen banza na camfe-camfe. Wai in wane yayi kaza za a tura wane lahira, za a yi kaza kaza. Wato ke ma kin aje iliminki kin dawo layin jahilai da shashashu. Abin da zan gaya miki, in dai har na isa da ki, in dai har na isa da ki, to wallahi ki ƙyale yaron nan ya karɓa mata haƙƙinta. Ki ƙyale shi ya karɓa mata haƙƙinta. Wannan ni shine abin da ya kawo ni kawai in gaya miki. Dama in ji meye dalilin da yasa kika hana shi, ashe ma kin bi wani layi ne na shashanci. To kar ki sauka akan abin da addinin musulunci ya tsara. Duk abin da kika gani a rayuwa, wallahi daidai da tafiyar da za ka yi addini ya koya maka. Kawai sai ki aje karatunki, ki aje abin nan ɗinki, kawai ki dawo ki bi wani layi na shashanci. Yaro yana iya ƙoƙarin shi kina taka mishi birki akan me?
Haka ne yaya, to amma ni ka san kai inda za ka je ka yi ai magana cikin mutunci, cikin yanda doka ta shar'anta. To shi fa Balarabe fa, ka fa san Balarabe fa ɗanyen mutum ne ba hagon mutum. In dai ba tare za ku je ku yi Wannan harka ta maganar gadon nan ba ni dai kan shi dai kan shi dai. Ka fa san halinsa fa.
Kina so ki nuna min cewa idan ya je ita ma za ta iya kai shi lahira ko? To ba wanda ya isa ya kashe wani wallahi sai Allah. Kuma ina gaya miki gidan zuma wallahi sai da wuta. Shine daidai da su. Na gaya miki in kin yarda kin yarda, in baki yarda ba.
Yanzu kuma tafiya za ka yi yaya, ko ɗan ruwa ai ka ɗan zauna ka sha ko?
Ba komai, ba komai. Ni na To masha Allah saji.
Ka gaida gida. A gaida gida. Oh, ni kan na shiga tsaka mai wuya. Matan nan ba ta kifa komai ma fa ta yi fa. Kuma ɗan na ni ma shikenan sai ya bana ta ɗan. To ai shikenan.
To, Malama Jamila, ni ina ganin ba sai mun ɗauki lokaci ba. Duba da yadda na ga a kada wani ya zo ya min kafa ba tare da shiri ba. Na ga ya kamata duk abin da za mu yi, mu yi shi akan lokaci. Ko ya kike gani?
Haka ne, ni din ma wallahi kamar ka shiga zuciya na, doctor, so nake ai abin da za a wuce wajen. Tunda dai mun riga da mun fahimci juna. Gara ai abin da za a wuce wajen.
To alhamdulillah. Ni dai ta ɓangare na bani da matsala. Kuma kamar yadda kika yi min bayani, ta ɓangaren naki ke ma babu wata matsala. Yawwa. To yanzu kamar yaushe kike ganin ya kamata a ta ɓangaren ki dai babu wata matsala ko?
Wallahi ba wani matsala.
Dan ni
Ikon Allah.
Hajjaji, sanda zuwa. Ina wuni?
Kar ka wahalar da kanka, dan mazan asabe sai ka. Jamila.
Hajiya, baki gane shi ba, doctor ne fa.
Eh, doctor, mace amana, kwarto ƙato. Kin kawo shi cikin gida, kun zo kun tsaya, ina nan a cikin gidan da raina da lafiya, Jamila. Ki kawo ƙaton kwarto kuma mace amana wanda yake likitan gidan nan ne, da shi ake mu'amala, ko in aka ce shi ne yau ya faɗi ya mutu mijinki shine sai kika janyo shi. Daman kenan ya nuna kila ma kuna mu'amala tun yana da rai ba a sani ba. Ƙwarai kuwa. Shi ne ƙarshen cin amana zai kai Jamila. Lalle Jamila kin tabbata baki da kunya, baki da mutunci.
Hajiya, Hajiya, zargin me kuma?
Ai sai an bincike ka. Ai kawai kai kurum ka ga ikon Allah.
Yanzu Hajiya duk irin Hajiya, yanzu duk irin taimakon da nake yi wajen Alhaji da irin ƙoƙarin da nake yi domin lafiyarsa, kuma yanzu Hajiya dan babu shi sai ki zarge ni.
Ke ma za ki sha mamaki.
Hajiya, ni fa likita ne fa mai nema wa mutane lafiya fa, mai taimakon al'umma. Hajiya, Hajiya, ya za a ce za a zarge ni akan mutuwar wani?
Ka fita ka bar gidan nan shima. In da ba tsaba rashin kunya ba za ka tsaya a gabana ina faɗa kana faɗa, saboda ka zama tantirin mara mutunci.
Kai haƙuri da
A haƙuri kike bashi? To ko ya haƙuri ko kai haƙuri, babu abin da zai me zai mu ba abin da zai yi. Maci amana, kin ga taɓa ganin maci amana da kirki? Yanzu ke ba za ki wuce ki tafi ba, kin tsaya kina magana da wannan mara kunya?
Shikenan Jamila, ki haƙuri, sai mun yi waya.
To idan akwai abin da ya fi ma kai mata, amma ba a nan gidan ba, ki tafi can gidan Ubangiji ya ce. Za ki wuce ki ban guri ko ba za ki wuce ba?
Wai gaskiya ba zai yiwu ba. Ai talauci ba hauka ba ne. Kuma yawan haya ai ba hauka ba ne. Ya za su shigo har cikin gida su keta mana haddi? Rayuwa zai yiwu a haka? Ai ba zai yiwu ba. Gaskiya wannan abin sai ka ɗau mataki.
To yanzu in ban da abinki, me kike so a yi? Na farko magana ce guda ɗaya, magana kuɗi ce. Idan ma na ce wani abu, inda dai aka tafi nan dai za a dawo magana kuɗi. Shine dai maganar. Yanzu in baya bi na wannan kuɗin ya isa izo yi min wannan abu. To amma tunda akwai wannan kuɗin da suke kaina, ke ni fa tashin hankalin ma wannan kuɗin kawai ya ishe ni. Ba fa na kallon wannan abin da suka yi min yanzu.
Kuma sai aka ce su yi wannan abin tsakani ga Allah dan ana bin mu kuɗi? Ai ba ci muka yi ba, kuɗin haya ne.
To na ji.
Talauci hauka ne?
Yanzu abin da yake akwai, yake kwantar da hankalinki, ki bar nan ji da abu ɗaya. Ni yanzu ki bar nan ji da abin da yake damuna tukuna, maganar yaya zan yi in samu masa da kuɗinsa.
Yanzu baka ji haushin ba shigowa da suka yi suka tadda ni babu gyale ba hijabi?
In na ji haushi ma, Maryam, ya zan yi?
A gaskiya baba, bai kamata a ƙyale mutanen nan ba. Ta ya za a yi su shigo har cikin gida su ci wa iyayena mutunci? Kuma duk ɗan halak dai bai kamata ya gani yana zaune yana gani ana ci wa iyayensa mutunci.
Gaskiya ne.
A gaskiya baba, kawai a kai su ƙara police station.
Kin san shi mutum an ce idan yi maka sharri, to kai masa sharrin, yi masa alheri. Gaskiya ne, Allah ya miki albarka. Ba wanda zai yadda a ci mutuncin iyayensa. To amma yanzu wani mataki kike ga zan ɗauka? In na ce zan kai police station ma dai magana kuɗin nan za a dawo. Mu yi haƙuri mu bar wa Allah.
Idan dan Allah ya baka dukiya, kai amfani da wannan damar ta dukiyar da Allah ya baka ka ci zarafin na ƙasa da kai. Allah yana kallon ka. Bai baka dukiyar ba ma, ya aka yi? Balantana ya baka dukiya ta guma nawa. Da haka ni abin da nake so da ku yanzu, ku tattara mu yi haƙuri mu bar wa Allah. Inna Allah ma asabir. Allah yana tare da mai haƙuri. Allah Ubangiji ya ba mu yadda za mu yi kawai. Ni ku bar ni in ji da abin da yake damuna. In samu in biya wannan kuɗin, ya so wata magana ta biyo baya. Shikenan magana.
Allah ka yanke mana yawon haya.
Amin. Wannan shikenan magana kawai. Bari in je ban daki.
Ka ɓata min rai. Kuma bari in gaya ma, ba a ɗaya da ni ai biyu har ai uku da ni. Ba mu taɓa dogon zango da kai ba. Don me za ka je ka karɓi kuɗi ni baka sanar min ba?
Na taɓa cutar ka ne? Ai sharrin sheɗan ne.
To ai kai ne sheɗan ɗin. Ka gaya min sharrin sheɗan? Na dai gaya ma daga yau sai yau, in dai za ka ci gaba da yi min haka, to gaskiyar magana za mu raba hanya ni da kai.
Kuɗi ne na karɓa ko manta na hausu, na manta ban gaya maka ba.
To za ka nemo su.
To shikenan. Idan za ka biya ni a wata ka cire, amma sai dai ma biya biyu. Biya biyu zan iya maka wallahi.
Biya biyu.
Eh.
Ango ango, har yanzu kana cin amarcinka kenan.
Wani cin amarci Bala yana ni kwanciya hankali. Cin mutuncin safe daban na rana daban. Daga shi har yaron shi babu wanda ya bani. In bana nan yaron shi har zuwa yake cikin gidana. Jiya ma ina zaune Bala ka yi doko kyaure yana kokawa sai ya shiga mun cikin ɗaki.
Wai shi Balan har cikin gidanka yake shiga?
Har cikin ɗaki yake zuwa ya dako min kyaure ya ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu da me yayi kama? Kuma kai muna zaune da kai kana matsayin aboki baka taba zuwa ka gaya mana irin wannan abun ba? Ai wannan bai kamata a ƙyale ba. Ni ka bani da shi, za mu je tare da kai, zan nuna mai ni ma ɗan zamani ne. Zan nuna mai yadda ake yi. Ai bai kamata ka ƙyale shi haka ba. Yana shigo ma cikin gida? Tab, ai kawai ka ban mu da shi. Wannan rashin hankali ne. Zai ga me zai faru da shi. Bari dai in zuba ma wannan abin kada ka koma gida amarya ta ga ka jima kar ka yi laifi.
Aljani kunkumalle!
Ya fata fata ya laga laga ya hada hada. Har! Har! Ina sane da kai. Aljani dan maƙi su.
Malam gobe da nisa.
Ku dakata! Ba a shigowa da sallama. Ku to da baya. Kar ku ji tsoro. Wannan da kuke gani aljani dan maƙi su ne daga ƙasar Indiya. Mun gama yin tattaunawa ne na mitin. Dakata na yi baƙi. Kai shiru! Me ke tafa da ke? Duk da dai mun san abin da ke tafa da ke, ki faɗa. Ki ƙarin bayani.
Abin da
Ina jin ki.
Abin da aka saba, aikin nan da aka saba shi za a yi mana. Bala kawai ya rage mana, shi muke so a kawar mana.
Bala. An gama. Har ya fata fata ya laga laga ya fata bana. Ya fata fata ya laga laga ya laga laga. Har aljani dan maki su. Har riƙe wannan. Ki tsakar dare za ki tashi ki zigidir zigidir, za ki turare da shi. Kina yin haka an gama. Kuma ina mai tabbatar miki idan aka samu matsala, Sai kafarki ta shanye. Ina mai tabbatar miki sai kafarki ta shanye. Kwarkwatoci ne za su dinga fitowa daga jikinki. Za ki zamo abin kyama a cikin jama'a. Za ki gamu da shan inna. Muddin aka samu matsala. Saboda haka ki lura. Tsakar dare za ki turare da shi. Za ku iya tafiya. Ku fita da bayana gama da ku. Kai aljali dan maki su. Zan tura ka ƙasar Amerika. Za ka je ka taho min da aljali ɗan dindima. Saboda ya yi min laifi. Ina fata ka ji. To ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi.
Ai a duk lokacin da na dawo daga Abuja, a Kaduna nake tsayawa a nan NDC Unguwan Kaji domin yogurt ɗin da ke ga ina siyo miki, wato Milk Kofa yogurt, a nan nake siya in tafi miki da shi. Kuma ni babu wani yogurt da nake sha don in samu kuzari, jin daɗi da walwala da ya wuce Milk Kofa yogurt.
Alhaji, wannan magana taka haka take. In dai magana ce ake yi ta yogurt, to a nan jihar Kaduna NDC anguwar Kaji ba mu da na biyu.
Ah, ga ofa na.
Fine.
Madarar yogurt nake so a bani.
Ka ce madarar Milkopal.
Eh, Milkopal eh.
Lita nawa?
Lita 4 nake so.
A ba mu lita 4. Yawwa, Malam.
da na gode. Ah. Milkopal.
Duk supermarket ɗin da kake gani ya bunƙasa, wannan yogurt ɗin suna da shi.
Milkopal sweet yogurt.
Shi ne zaɓi na.
Na shashe, na shashe, me ka shashe? Milkopal yogurt.
Za ku iya samun mu a KM6, Unguwan Kaji, MDC Kaduna.
Zaria Expressway Kaduna. Ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka.
Milkopal.
Sweet?
Yogurt.
Ɗanɗano mai daɗi.
Milkopal.
Yogurt. Ɗanɗano mai daɗi.
Sweet.